Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu mai farin jini mai suna Asirin Mayu. Shirin Asirin Mayu shiri ne da ke zuwa muku daga nan gidan talabishin na Sarkin Mayu TV. A cikin shirin muna kawo muku hanyoyin da za ku bi domin kare kanku da iyalanku daga sharrin miyagun mutane, wato mayu. Yau a cikin shirin namu za mu nuna muku yadda Dr. Shehu Sarkin Mayu ya yi da wata babban mayya wanda shekarunta bai wuce 15 ba, amma ta zama masifa a unguwansu da garinsu da kuma gidansu. Abin da ya sa na faɗa muku haka, lokacin da Sarkin Mayu ke tambayanta, ta ce ta ci mutane ɗaya ɗaya har guda huɗu. Domin kar in cika ku da surutu, bari in nuna muku yadda shi Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu ya yi da wata nan babban mayyan.
Ido na?
Ta magana da ƙarfi.
Ki buɗe baki mana.
Shida.
Ido shida, ina da ina kike gani?
Nan da nan da nan.
Nan da ina? Nuna mu gani.
Da nan da nan.
Goshi fa?
Shi ma.
Kike gani, sai wancan gefen ma. Ba nan ido biyu ne ba, ko ba biyu ne nan ba?
Eh.
Gefen idon nan fa, ba biyu ne nan ba?
Eh.
Nan ɗaya ko nan ɗaya, shida kenan. Shekaran ki nawa a ciki, eh?
Shekara na 5.
Shekara 5 kike ciki. To kuma mutum nawa kika ci?
Mutum uku.
Mutum huɗu kika ci. To Allah ya kiyaye. Mutum huɗu. To saboda haka duk abin da kika sani, idan baki faɗa ba, zan sa su ƙara miki haƙi, zan shafa miki. Yawwa, kina gaban uban gidanku ne. Yawwa, kuna zuwa menene, rawan me kuke yi, eh?
Rawan dabo.
Kuna rawan dabo. To su mutanen da kika ba da su fa, su waye da waye kika ba da su? Ki gaya min kuma in sa ki kunce su, eh?
Kakana ne.
Kakanki, waye sunanta?
Umar Gambo.
Na?
Umar Gambo.
Wane?
Umar Gambo.
Umar?
Umar Gambo.
Umar Gambo, sai waye?
Sai babana.
Sai shi wa baban naki? Shi na zaune, kai ne ko malam? To Allah ya kiyaye. Sai waye kuma?
Zallan shi.
Eh?
Zallan shi.
Wane?
Zallan su.
Wane ne zallan su?
Wai tana nufin iyakarsu, iyakarsu.
A ba su ba ne. Su waye waye? Kin san na sani ai. Sai waye kika kama? Waye kika tura musu baƙin aljanu karfa?
Da yayan mamana.
Yayan mamanki, sai waye?
Da yayana.
Sai yanki, shikenan.
Sai kuma.
Yanzu ina son zaki kunce ta. Ki fara kunce kakan naki da kika yi magana maza. Kuma namban kun yi magana da su ko za a yawwa, to ku tsaya ready. Za a riƙa yi ana waya da ita, tana ji ya yanayin jikinta yake. Yawwa, tabbatar da cewa an kunce ta. Yawwa, maza ki kunce ta yanzu. Ki kunce ta yanzu, ina kallo. Cire mata rigan. Kunce ta maza. Allah ya kiyaye. Maza ki kunce ta. Igiya mota nawa kika ɗaure ta da shi? Eh?
Biyar.
Mota biyar. To ai dole kafan ta ya damu cewa, ko ba ta ciwon kafa? Ba ta ma tafiya ko? Ka ji malam, ta zai iya motsi. Kai, Allah ya sauke.
Ba shi nake riƙe ba.
Ku kira ta, ya take jin jikin nata yanzu? Boy menene ya? Kin ce mene? Tana kunce ki yanzu, mun sa ta tana kuncewa. Ya yanayin jikinki, ya kike ji na?
Eh, ina ji da jikina.
Jikin?
Jikina na mun ciwo.
Na ma ba ta gama ba, igiya biyar ne ta ɗaure ki tana.
Yana da miki haka.
Na? Kin ce?
Hello? Kana ji na?
Kin Eh.
Na ce ina ji daɗin jikina yanzu, ma ƙirji na ina ji shi kamar yana da miki daga ciki.
Eh, ba damuwa, shi ma zai bari, tana ƙoƙarin cikin kuncewa kenan. Eh, kafan fa da yake?
Eh, kafa ma na ji saukin shi.
To ba damuwa, jirin fa?
Duka na ji saukin shi yau nan, amma jiya da shekaran jiya shi ne ban ji daɗin jiki ba.
Eh, ba damuwa, tana kan kuncewa yanzu haka, tana kuncewa kenan. Maza maza ki cire abin da kika kin cire. To na ƙirjin ta fa, me kika sa mata ƙirji? Eh?
Dutse.
Dutse kika sa mata ƙirji. To ki cire ƙirjin nata yanzu maza yanzu, ta ce min ƙirjin ta ba komai. Maza ki kwashe, kwashe abin da kika sa mata ƙirjin.
Da jirin, da jirin duka.
Eh, da jiri ki tana jin ki ai. Tana jin abin da yake faɗa ai. Maza ki kwashe yanzu. Allah ya sauke. Ba za ki sake kama shi ba ko? In kin kama shi ni ma zan kama kurwanki ai. Tunda gaba da gabanta. Sai waye ya rage, waye rage wanda kika sa tura? Magani a ce iska, kuma asalin abin maita ne malam. Da yi zahiri mai magani zai duba ya ce iska ne, kuma maita ne. Asali abin da suke turawa kenan. A duk kaga fuskokin ku gaba ɗaya dushe ai. Saboda wannan ne yayi suka dushe ma mutane fuska. Ta ji hayaki ba ta kunce ba, ai tana ga kamar hayakin wasa ne ai. Ba zai ki kunce ba, ki karasa ba. Ko ka karasa, ko kina nufin ba na gani ne? Za a haɗa muku wanka malam, wanda za ka riƙa yi. Yawwa, shikenan. Sai waye kuma?
Iska.
Ita ma iska kika tura? Bakin iska ko ƙarami?
Ƙaramin iska.
Shine ko an zo magana aure, aure ba yiwuwa ko? Ko ta aure ne? Ki yi haƙuri, waye sunanta ne?
Aisha.
To tana kukan mene kuma? Ke da lafiya ya samu kuma kuna kuka. Maza ki kunce ta. Cire mata ƙarfen gaba ɗaya. Cire aljanin gaba ɗaya. Cire, cire, ƙarasa. Ai guda uku kika tura, kin cire biyu ya rage ɗaya. Ko kina nufin ba na gani ne? Ba uku ne kika cire ba, tura ba. To ya za ki cire guda ɗaya, sauran ai? To kina nan ki cire rabi ki bar rabi kenan ko? Allah ya sauke. To yanzu sai waye wanda kika kama shi?
Ba kowa.
Nasiru da Aisha ne fa.
Shi Nasiru fa, Nasiru.
Abdullahi da Aisha duka ta tura musu.
Nasirun fa. Tattaro mu aljanu a nan mu yi maganin su don ubansu. Da kika haɗa kai da su kina cutar da mutane. Su ba ku da namban su ba ko?
Nasiru na da
Nasiru, Nasiru ya shi.
Aisha da Nasiru.
To ki cire mishi maza yanzu. Cire yanzu maza, a cire maitan naki. Maza ki cire. Yadda abin nasu za ka gane malam gaskiya, ki duba wannan da ba lafiya, ana kunce ta, tace ta samu lafiya. Yanzu yanzu haka ne. Ai ko mutum ruwa ne ko jini za su asibiti, ina ce kar a sa, ana kunce zai ga mutum ya tashi. Wallahi tallahi da ka san shirin fim. Ƙarasa, ba ki gama ba ai. To ba ki kunce duka ba ko ba ki cire duka ba? An ƙoƙari za a cire, yanzu dai ba a cire ba. Amma riga da an kunce kowa, duk wani wanda yake hannu yanzu ba shi hannu. A hannunta yanzu an riga da an kunce, kuma ba zan yi ƙoƙari a sake ta ba sai an tabbatar da an kunce gaba ɗaya, kuma na ɓoye kurwanku. Ko bayan ɓoye kurwa tukuna za a ɓoye, za a cire mata, na cire idoduwan gaba ɗaya, to sai a ɓoye kurwan. An ɓoye kurwan, don Allah da ba damuwa, ba za a sake jin wannan ba. Tunda kuna fadan Sarkin Mayun jihar Nasarawa ne, insha Allah ba kuma za a taimaka muku akan lamarin, kuma Allah mana maganin abu. Saboda haka don Allah kar ku tsane ta, kar kuma ku sa ta a gaba. Wannan jarabawa ne, bai fi ƙarfin kowa ba. Dama ana ba ma yara ne da ba su mallaki hankalinsu ba. Saboda kaga a shekara 5 zuwa yanzu ka duba tana yarinya sosai, ai lokacin ba ta yi girma haka. Wato mutum ya riga da ya shiga ya ji daɗin abun, to ba zai so ya bari ba. To saboda haka Allah da ya kiyaye mu, kuma Allah ya ƙara zuri'a, Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri a farman shugaba sallallahu alaihi wasallam ba.
To, yanzu wannan ƙaramar yarinyar nan har ta kama babanta da mamanta da 'yan uwanta ba tare da kowa ya sani ba. Mu namu fadakarwa ne, kuma za mu ci gaba da fadakarwa. Ku ci gaba da bin mu a shafinmu na Sarkin Mayu TV kamar inda kuke gani. Ni ce taku Blessing Dauda. Mu haɗu da ku a wata shiri na gaba.